Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum malam, Allah ya saka muku da alkhairi. Malam, duk lokacin da na yi aure, in ji ta, wata baiwar Allah ce take cewa, duk lokacin da na yi aure sai ka ga mun shiga wani hali da mijin da na aura, babu kwanciyar hankali kwata-kwata har sai mun rabu da shi. Kuma idan muka rabu da shi na dawo gida, kafin in sake samun wani mijin wahala ne sosai. Ta ce don Allah malam a taimaka min da addu'a da kuma shawara.
Shawara shine kina da wani halin mara kyau.
Na'am.
Baki da hankuri, kina da mummunan tabi'a ke da shi.
Na'am.
Shi sa ke ba ka zama da komai. Da ana da hankuri, ai ba za a yi haka ba.
Gaskiya ne.
Me yasa ba ku zaman lafiya? Tambayi kanki, ki fasa mana kwai mana, ki ce kaza muke yi. Mafiya matan haka suke.
Na'am.
Wata ta zo nan tana son mai suru da mijinta.
Na'am.
Ina son kira miji, amma dan miji 30 da muka zauna, ko ni ne ba zan iya aure ta ba.
Subhanallah, subhanallah.
Ba ta san me take yi ba. Ta ce da ni mijin ya yaji, mijin yajin fa mijin ne yayi, ba ita ba.
Ba ita ce ta yajin ba kuma?
Eh, she kullun ta lalashe miji dawo.
Ya salam.
Mijin ya kawo mata gida, ya yi mata, amma yaji miji yake yi saboda irin halinta.
Inna lillahi.
Matan ba ku hankura ba, ba za a zama lafiya ba. An san mace take da yaji, amma namiji yaji ki zuwa gidanki kuma kuna da yaya, saboda bala'i da zagi da cin mutunci da rashin kwanci hankali.
Subhanallah.
Kai yar mace, sauraka ki duba sha'aninki, ki duba menene ne, me ya faru.
La hawla wala Na'am.
Eh.
Allah ya sauwaka.
Na'am.